بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب صلاة النافلة في السفر بالنهار والليل، أليس كذلك؟ والصلاة على الدابة. باب da ya zo na bayani da ke bayani akan yin sallar nafila in mutum ya zama matafi. A cikin tafiya sallan farilla ma a zahar, la'asar, isha an rage ma ka yi biyu. To in kana son ka yi nafila, ya halatta ko bai halatta ba? Wasalati ala dabba, kana tafiya ko cikin dare ko rana, ka yi farilla kana son ka yi nafila, dabbanka tana tafiya ko motarka tana tafiya, za ka iya yin sallah da imai. To shine abin da malam yake so ya karantar da mu a cikin wannan babi kenan insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه لم يكن يصلي مع صلاة الفريضة في السفر شيئا. Farkon tashi ce Abdullahi dan Umar in yana tafiya banda sallan kasaru, sallan da yake yi baya kara nafila a zahar, al'asar, magaruba, isha, asuba. Abinda suke yadda wanda zai kasaru zai kasaru, wanda zai cika zai cika, amma baya yin sallan nafila. Saboda me? Saboda farillan ma an rage maka, to yaushe kuma zaka je ka ɗauko maka kanka nafila ko? Qablaha wala ba'daha, nafilan kafin sallah ko nafilan bayan sallah, illa min jawfil laili, sai dai cikin tsakiyar dare. Fa innahu kana yusalli ala al-ardi wa ala rahilatihi haythu tawajjahat bihi. Qiyamul laili, sallan dare dai yana yi, ko yana kasa zai yi, in yana kan a dabba sama zai sallan dare yana ima'i. Don shi ai Abdullahi dan Umar yana da mas'ala ɗaya ko ana tune? Mecece mas'alar sa? Eh? Tsayawa kan sunna. A'a, tsayawa kan sunna duka suna tsayawa kan sunna. Akwai mas'ala ɗaya, Nana Hafsa ba ta yi mafarki ko aka yi mafarki aka fada mata, shi ta fada mawa manzo, sai ta fada mawa manzon Allah, sai ce ya mutumin kirki ne da yana sallar dare. To kaga shi ya zama mishi matsala kenan, matsala kenan ko an manta da wannan matsala ce? قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن القاسم ابن محمد وعروة بن الزبير وأبا بكر بن عبد الرحمن كانوا يتنفلون في السفر. وإنهم باين الله سو سنة نافلة أتكين تفيا زي أزهر kasaru zai yi shi nafila kafin sallah ko bayan sallah, haka haka la'asar kafin sallah, haka magaruba, haka isha, haka asuba, kuma yayi kasarun shi. Qala Yahya, Yahya ya ce wasu ila malikun anin nafilati fi safari. To sai aka tambayi Imamu darul hijra, Imamu Malik ibn Anas al-Asbahi, aka tambaye shi to menene, me kake gani ko me hukuncin yin sallar nafila a mutum yana tafiya? Fa qala la ba'sa bi zalika, ya ce babu laifi, bil laili wan nahar, ko dare ko rana. Wa qad balagani anna ba'd ahli al-ilmi kana yaf'alu zalika, ya ce ya iso gare shi cewa waɗansu malamai suna yin haka. In aka ce Abdullahi, aka ce waɗannan malamai da aka kira su yanzu Abubakar bin Abdurrahman da Urwatu dan Zubair, duk ai ya ji labarin su suna yi kenan. Shi yasa ya ce babu laifi. Daga ai ka samu fatawan Imam Malik kenan, matafi zai nafila, ya ce babu laifi, in kai ba laifi, ba kai ba, ba kai laifi ba. Qala wa haddathani an Malik qala balagani an Nafi'in anna Abdullah ibn Umara kana yara ibnahu Ubaydullah ibn Abdullah yatanaffalu fi safari fala yunkiru alaihi. Abdullah Ibn Umar yana ganin ya ɗansa yana yin nafila a cikin tafiya, amma ba ya ce masa dan me, tunda ba laifi yayi ba, abu ne ya halatta yayi, in yayi yayi, in bai ba ba shi da laifi. Qala wa haddathani an Malik an Amr bin Yahya al-Mazini ana Abi al-Hubab Sa'id ibn Yasar عن عبد الله بن عمر أنه قال, an karbo daga sayyidina Abdullahi dan Umar shi ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli wa huwa ala himarin. Yace ya na ga manzon Allah yana sallah akan jakinsa, wa huwa mutawajjihun ila Khaybara, ya fuskanci ya kama hanya zuwa Khaybara yana sallah akan nafila, ma'ana za a kauce ma alkibla kenan. Qala wa haddathani an Malikin, ya za a yi sallah kan dabba? Ima'i za a yi, ba yadda za a yi kai sujada sai dai kai ima'i, kana ima'i nafila ya halatta. Qala wa haddathani an Malik an Abdullah ibn Dinar an Abdullah ibn Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yusalli ala rahilatihi fi safari haythu tawajjahat bihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallan nafila akan abar hawarsa a cikin tafiya inda ta fuskanta da shi. In aka ka fuskanci alkibla, Allahu akbar, to duk inda ka fuskanta ma kana ima'i, duk aina fa aina ma fa thamma wajhullahi, sallah ta yi nafila. Qala Abdullah ibn Dinar wa kana Abdullah ibn Umara yaf'alu dhalika. Aka ce Abdullah Ibn Umar shi ma yana yin haka. Wannan magana ce ake yi kan mutum yana tafiya, yana ba wai ka fita bulaguro ba, a'a, ka fita azhar zaka Gezawa, zaka menene, zaka Gezawa tafiya ce ko zaka unguwa, kana sallar nafila, sallar nafila ta kama kana son kai, zaka yi kan dabbanka kana ima'i, zaka yi cikin motarka kana ima'i. Wannan la yushtar, ba sharadi ba ne shi ka fuskanci alqibla. Farko ka fuskanci alqibla, inda motar ta bi, inda tafiya ta kama zaka iya, saboda ima'i kake yi. Saboda sallan kanta fuskanta alqibla ai sharadi ne. To ruku'i da sujada dangwala goshi a kasa ba rukuni ba ne ba, ba farilla. To haka ai ba zai yiwu ba yanzu. To aka baka izini kai ima'i. Shari'a ita ce abin da aka ce kai, in kai kai. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id qala ra'aytu Anas ibn Malik fi safari. Yace na ga Anas dan Malik a cikin tafiya, wa huwa yusalli ala himarin, yana sallah akan jaki, wa huwa mustawjihun ila ghairi alqibla, shi kuma ya fuskanci wani alqibla, ya juya ma alqibla. Yarka'u wa yasjudu ima'an, yana ruku'i da sujada ima'i, min ghairi an yada'a wajhahu ala shay'in. Yace ima'i a saukan an ce, a Hausan an ce ima'i ai ya wadatar, amma kuma ya ce shi kenan min ghairi an yada'a wajhahu ala shay'in, ba tare da ya dora sujadan da zai yi ba sai ya dora goshinsa akan wani abu ba. Imai ake ai kowa san imai ko. Babu salati duha, babin da ya zo na bayanin sallan walha. Sallan walha sallah ce da ake yin ta lokacin da rana ta fito kafin zuwa azhar ya shiga, shine ake ce masa sallan walha, ko raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas. Amma ba kayyaje ka ce kai ai ce kai biyu ko takwas ba, abin da Allah ya hore maka shi za ka yi. To za mu ga sahabbai kansu sun karkasu, wani suka ce su ba sa yin sallan walha, wani suka ce suna yi. To duk wanda ya Allah ya saka masa da alkhairi, wanda bai ba shi ma Allah ba shi lada. Qala haddathani Yahya an Malik an Musa ibn Maisara an Abi Murra مولى عقيل بن أبي طالب أن أم هانئ بنت أبي طالب أخبرته. أم هانئ إر أبو طالب، إر أور سيدنا علي كو كان وسكويسا، تبادل باي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى عام الفتح 8 ركعات ملتهفا في ثوب واحد. Ita ce shekaran da aka buɗe Makka, manzon Allah ya yi sallah raka'a takwas yana yafi, ya yafa mayafi jikinsa guda ɗaya ne shi yafa a jikinsa. To yanzu za ta kawo kissan yadda abin da ya faru insha Allah. قال وحدثني عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله أن أبا مرة مولى عقيل بن أبي طالب أخبره Annahu sami'a Umma Hani'in binta Abi Talib taqulu, ya ba da labari ya ce shi ya ji Ummu Hani ‘yar Abu Talib tana fadar cewa zahabtu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama amal fathi. Wani abu ne ya faru mata, sai ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta nemi goyon baya, ko fatawa ko goyon baya. Abin tun da ta riga ya ta zantar da hukunci, sai a ce ta je neman goyon baya kenan. Inda fatawa take so, ai ba za ta yanke hukunci ba ko? In kika yanke hukunci kuma manzo Allah yanke akasin haka, ya zaki? To ta je neman goyon baya kenan. Fawajalatuhu yaghtasilu, shi ta samu manzon Allah yana wanka. Wa Fatimatu ibnatuhu tasturuhu bi thawbin. Nana Fatima kuma yar manzon Allah ta sitirce manzon Allah da tufa ko labule ko wani abu da yanki ko menene dai ta sa ta zani ko menene ta kewaye manzon Allah, ya zama yana cikin sutura yana wanka. Qalat Ummu Hani, ita ce, fa sallamtu alaihi, sai na ce sallamtu alaihi idza qulta lahu assalamu alayka. تقول سلمت عليه إذا قلت السلام عليك، هذا معنى سلمت عليه. فقال، أي نتي أمينشن الله يتبت أغريكا. فقال، سيمن الله من هذه؟ Wace ce ko? To ya aka yi san mace ce? Ina ya ganta ai ya santa. Da ya ganta ai ya santa, ba zai ce wace ce ba. To kuma me yasa bai ce wane ne ba, ya ce wace ce? To akwai bambanci tsakanin muryar mace da muryar namiji kenan. An fahimta? Wace ce wannan? Fakultu, sai na ce Ummu Hani bintu Abi Talib. To yadda ake amsawa kenan. In ka je ka kwankwasa ƙofa kai sallama, wane ne? Kaga ce ni ne, ni ne, har yanzu baka ba. Wane ne? Ahmad Muhammad Ibrahim. Shikenan an san ko wane ne. Wane, wace ce? Kaza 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 kaza. Yace Ummu Hani bintu Abi Talib. Ummu Hani ce yar Abi Talib. Shikenan kuma sai me? Akwai abin da ya buya gare shi kuma yanzu yar uwarka ce ka santa. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce marhaban bi Ummi Hani, maraba da Ummu Hani. Haka ake girmama ‘yan uwa da zumunci. Amma ba kana nan kana da hali, ‘yar uwarka ba ta da hali, ka ƙyale ta tana shan wahala gidan miji. Kaga yadda manzo Allah ya girmama ta, marhaban bi Ummi Hani, marhaban bi Ummi Hani. Bahaushe me zai ce? Maraba? Ai marhaba din daraja ce. Ummu Hani shi ma eh. Falamma faraga min ghuslihi, da manzon Allah ya gama wankan da yake yi, qama fa salla thamaniya raka'atin. Ita ce sai manzon Allah ya tashi yayi sallah raka'a takwas. Mahallu shahid kenan na sallan walaha. Multahifan fi thawbin wahidin, yana rufe da, yana yafe da mayafi ɗaya, zani ɗaya, abin lullubi ɗaya. Thumma sarafa, sannan da manzon Allah ya sallame sai ya juyo. To yanzu zai shaurari Ummu Hani. Yanzu Ummu Hani ke da daman ta faɗi abin da ke tafe da ita. Faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za'ama ibn ummi Aliyun annahu qatilun rajulan ajartuhu. Yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za'ama ibn ummi, dan uwata, inda Bahaushe ya samu kenan, wannan ɗan nan ɗan ubanka ne kuma ɗan uwanka ne. To me yasa ake cewa ɗan uwa ba ce ɗan uba? Ai ɗan uwansa ne, ai ƴar uwarsa ce, ba ubansu ba ɗaya ba, uban ma ba ɗan ubanta ba ne ba. Me yasa ba a cewa ɗan ubanta ne, ɗan uban shi ne? Ya ce ai ɗan uwa, ƴan uwa ne, ƴan uwan juna ne. Kusancin wa ya fi me? Ya fi me? Ya fi ƙwari? Ƙwarin me? Ya fi me? Tausayi. Za'ama ibn ummi, ai ɗan uwata yana riya cewa Aliyun, shi Ali, annahu qatilun rajulan ajartuhu, ya riya cewa zai kashe wani mutumin da nace na yi mishi alfarma.
Wani mutum ne sunan shi Fulanu ibn Hubaira, aka ce mijinta ne, aka ce wani suka ce ba mijinta ba ne, kafiri ne, bai shiga musulunci ba. An yaki buɗe Fathu Makka kenan. Kowa na neman inda zai sa kansa. Sai zo ya ce na shiga cikin alfarmanki. Ta ce na yi ma alfarma, ba wanda zai abin, ba wanda ya isa ya taba shi. Shi sai na Aliyu ce sai na kashe shi. To sai na Aliyu sai na kashe shi. To ko kanwarsa ce yake ganin ta yanke hukunci, sai nuna seniority kenan ko a'a yesa ce, amma namiji da'ima yana ji da yanzu ba sai na kashe shi. To shine sai ta tashi ta je inda za a yanke maganar. Wani mutum ne mishi alfarma, she dan sai Sayyidina Ali ya ce zai kashe shi. Fulanun Ibnu Hubaira, sunan shi Ibnu Hubaira. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kad ajarna man ajarti ya Umma Hani, ai duk wanda kika yi ma alfarma an yi masa alfarma, Ali bai sai kashe shi ba kenan. Ali in Ummu Hani ta yi ma kaɗan, to manzon Allah ya yi ma yawa. Ba haka ba ne ba? Eh. Qalat Ummu Hani, Ummu Hani ta ce wa zalika duhan, ta ce wannan lokacin lokacin walha ne. To lokacin walha ne nassi ne akan sallan walha ko dai ya a'a eh nassi ne akan sallan walha ko dai a'a wata sallar ce ta dace da lokacin walha din. To wannan hadisi mun ga abin nan yadda yake tafiya ko? Eh.
Malam, gashi ta zo ta samu manzo Allah yana wanka. Ta mai sallama kuma ya amsa. Aka dan zanta mana yana nuna hukuncin cewa in wanka ne za a yi zanta da mutum kenan ana yin sa.
Gashi an yi?
Ko sannan malam ba ban ɗaki ba ne ba, an zagaya mai ne wani guri haka farfajiya in cikin ban ɗaki ne za a yi wannan magana.
قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت. To wannan kisan Ummu Hani kenan da take aka tabbatar da sallar walha raka'a takwas. Wayansu malamai suka ce ba a kayyaje shi da raka'a takwas ba, abin da ta gani kenan ta faɗa. Tunana Aisha kuma ita da ta ɗauki sallan walha ta mai da shi wurdinta tana yi, sai ta yi raka'a takwas. Annaha qalat, Nana Aisha ta ce ma ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yusalli subhata duha qattu. Tace ban taba gani da dai, ban taba ganin manzon Allah yana sallar nafilan walha ba. Wa inni la usabbihuha, amma ni zan yi, ni ina yi, ban taba ganin manzon Allah yayi ba, amma ni ina yi. To me yasa? Sai ta ce wa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yada'u al-amala wa huwa yuhibbuhu wa huwa yuhibbu an ya'malahu khashyata an ya'mala bihi an-nasu fa yufradu alaihim. Tace ai manzon Allah yakan ga wani aiki yana son yayi, amma sai ya bar aikin baya yi. Me yasa? In manzon Allah yayi aikin sai sahabbai su koyi da shi suna yi, to sai kuma a sauka musu da aya a ce ya zama farilla kenan. To gudun haka almashaqqatu tajlibu at-taysir kenan. Qala wa haddathani an Malik an Zaid bin Aslama anna Aisha umm al-mu'minina annaha kanat tusalli ad-duha 8 raka'atin. Nan Aisha Allah ya karama ta yadda tana sallan walha raka'a takwas. Thumma taqulu, sa'an sai ta ce law nushira li abawaya ma taraktuhunna, ai ko za a raya min iyaye na yanzu ai ba zan bar waɗannan salloli raka'a takwas na walha ba. Wannan taukidi ne na cikon magana ne ta yi don ta ƙarfafa sallan walha ɗin. To ina ma'anan da za a rayar da iyaye na yanzu ba zan daina ba? Ce miki za su yi ki daina, ku yi ta jayayya ki ce ba za ki daina ba, sai dai su ce Allah ya miki albarka, Allah shi miki albarka ki ƙara. To wannan cikon magana ne. Eh? Babu jami'i subhati duha, babin da ya zo na yin sallar jami' subhati duha, yin nafilan sallan walha. Qala haddathani Yahya an Malik an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha عن أنس بن مالك أن جدته مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام فأكل منه. أم مليكة kakan Anas ita ta shirya abinci, ta iya shirya abinci, ta ce ka je ka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To watakila lokacin cin abincin rana ne, sai je kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya zo ya ci abinci. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah ya ci abinci ya gama sai ya ce qumu fali usalli lakum, ku tashi na yi muku limanci mu yi sallah. Sallah azhar, la'asar, magruba, isha, a'a sallah ce ta nafila don ba lokacin sallan farilla bace ba. Qala Anas, Anas ya ce fa qumtu ila hasirin lana qad iswadda min tuli ma labis. Yace sai na tashi na ɗauko wata shimfiɗa, tabar mata mu mai datti ta yi baki, tabar ta yi baki saboda da kura da datti da komai da komai. Yace sai na ɗebo ruwa sai na yayyafa, ba na wanke ba fa, na yayyafa. Fa nadahtuhu bima'in fa qama alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya saya ya hau kan tabarman. Wasafaftu ana wal yatimu wara'ahu, ni da wani yaro sai muka tsaya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal ajuzu min wara'ina, kakarsa kuma sai ta tsaya bayan shi. Ma'ana in mutum zai sallah da mutum ɗaya sai tsaya a damarsa, in mutane ne guda biyu sai tsaya bayan shi, in su uku ne ɗaya mace sai su su tsaya bayan liman, su biyu ɗin ko su uku, macen kuma ta tsaya bayan su, haka sahu yake tafiya. Fa salla lana raka'ataini thumma sarafa, sai manzo Allah ya muna sallah raka'a biyu sannan sai kama hanyarsa. To me ya kawo wannan hadisin cikin sallar walha? Watakila dacewa yayi, watakila kuma sallar duhan ake nufi. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud an abihi annahu qala, ya ce dakhaltu ala Umar Ibn al-Khattab bil Hajira, ya ce na shigo wajen Sayyidina Umar lokacin garjin rana da ranar tsaka kenan. Fa wajadtuhu yusabbihu, ya ce sai na samu Sayyidina Umar yana sallar nafila. Fa qumtu wara'ahu, sai na tsaya bayan shi, daga ni sai shi, sai na tsaya bayan shi. Fa qarrabani hatta ja'alani hidha'ahu, sai kama ni ya jawo ni ya tsayar da ni gefensa ta dama. Haka ake tsayawa in mutum biyu ne, mutane biyu ne. An yaminihi. Falamma ja'a yarfa'u, da yaron Sayyidina Umar ya zo mai mishi hidima, fa ta'akhartu, da ya zo to mun zama mu biyu kenan, sai na jawo da baya, sai muka hadu ni da shi muka kafa sahu bayan Sayyidina Umar. Fasafafna wara'ahu, sai muka yi sahu mutum biyu sahu ne, sai muka yi sahu bayan Sayyidina Umar. To wa'annan abubuwan da suka Imam Malik ya samu aka samu kenan cikin Muwatta game da sallan walha. To sallan walha nafila ce, in ka ga dama kai za ka samu lada, in baka samu dama kai ba baka da laifi. Ko akwai laifi cikin rashin yin? Babu tashdidi fi an yamurra ahadun bayna yaday musalli, babin da ya zo na an tsananta, an hana mutum ya zo ya wuce ya tsallaka, mutane na tsalla, mutum na sallah ka zo ka tsallaka gaban shi ba sutura. Amma inda sutura shi ke na ai gaban sutura za ka je, ba gaban mai, ba tsakanin sutura da mai sallah ba. قال حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عبد الرحمن بن أبي سعيد الخدري عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي إذا كان أحدكم يصلي، إن أينكو يتاشي صلى، فلا يدع أحدا يمر بين يديه، kada ya yadda wani ya zo ya shige ya wuce gaban shi kusa da shi, wal yadra'ahu mastata'a, ya tunkude shi ya hana shi gwargwadon yadda zai iya. Fa in aba falyuqatilhu, in ka sa hannu ka kare shi haka kare wuce ya kiya zai zo, ya ce kai ma ka tsananta ka hana. Fa inna ma huwa shaytanu, ya ce ai shaytan ne, in ba shaytan ba ne lokacin da kan sa hannu kai mishi ishara kana sallah kai haka zai koma ko zai zagaya baya, amma ya kiya sai ya zo ya ce kai ma ka hana shi saboda shaytan ne. قال وحدثني عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن بسر بن سعيد أن زيد بن خالد الجهني أرسله إلى أبي جهيم يسأله ماذا سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم في المار بين يدي المصلي. Yace ka je ka tambayo me ya jiyo ne daga manzon Allah dangane da wanda zai shige gaban mai sallah. Fa qala Abu Juhaim, sai Abu Juhaim ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli madha alaihi, da a ce wanda yake son ya shige gaban mai sallah ya san irin laifin da ke kan shi, lakana an ya kifa 40 khairan lahu min an yamurra bayna yadayhi, da ya tsaya awa 40 ko kwana 40 ko wata 40 ko shekara 40 ya fi mishi sauƙi da ya wuce. Qala abu nadri la adri aqala 40 yawman aw shahran aw sana. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن كعب الأحبار قال، يتي كعب الأحبار يتي لو يعلم المار بين يدي المصلي، da a ce wanda yake shigewa gaban mai sallah ya san laifin da yake ma za a laiki, da ya san laifin da ke kansa, lakana an yukhsafa bihi khairan lahu min an yamura bayan, ya ce da ya zabi cewa a kifar da shi ya fi mishi sauƙi da ya shige gaban mai sallah. Wannan balaga ne kuma hadisin da'ifi ne. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Abdullah ibn Umara kana yakrahu an yamurra bayna yaday bayna aydi an-nisa'i wa hunna yusallina. Abdullah Ibn Umar baya son mata na sallah ya shige gaban su. قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يمر بين يدي أحد ولا يدعو أحدا يمر بين يديه وهو يصلي. Yace Abdullahi dan Umar baya son ya shige gaban wani yana sallah, kuma baya da wani ya zo ya shige gaban shi yana sallah. Babu rukhsati fil mururi bayna yaday al musalli, babin da ya zo na inda aka yi sassauci, inda aka ba da izini mutum zai iya shigewa gaban mai sallah. In aka lura za a gani ya shige gaban mai sallah, to amma a cikin wani hali? Akwai bambanci tsakanin kana sallah kai kadai, to kai ne sai ka kawo sutura ka saka. Akwai kuma bambanci tsakanin kana bin liman, to liman ya zama suturanka kenan, liman na gaba kana bayan shi, to ba wanda zai shige gaban liman sai dai bayan sutura. To wanda ya zo bayan liman tsakanin sahu na mutane zai iya wucewa, aka ce zai iya wucewa saboda me? Akwai suturar liman. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة ابن عتبة بن ابن مسعود عن عبد الله بن عباس أنه قال، يتي عن كربو عبد الله بن عباس الله يكرم سيدا، يتي أقبلت راكبا على أتان، ya ce na zo ina haikar kan me jakata, jakina ko jakata. Wa ana yawma idhin qad nahaztu al-ihtilama, ya ce lokacin na girma, na kusa balaga, mana ya girma. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli lin-nasi bi Minan, a lokacin manzon Allah yana ma mutane sallah a Mina. Famarartu bayna yaday ba'd as-saffi, ya ce sai na shige gaban safin mutane ina tafiya gaban su. Fa nazaltu, naje inda zan je na sauka. Fa arsaltu atana tarta'u wa dakhaltu fi as-saffi, sai na saki jakar tana tafiya, ko jakin yana tafiya ko jakar tana tafiya, sai na sauka na je na shiga sahu. Falam yunkir zalika alayya ahadun, ba wanda ya ce min kayi kuskure, kuma ba wanda ya isa ya yi kuskure sahabban manzo Allah su gan shi su ƙyale shi. Akan haka bambanci kenan tsakanin sallar ka kai kadai da sallah kana bin liman, liman ya zama suturanka kenan. Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Sa'd ibn Abi Waqqas kana yamurru bayna yaday ba'd as-sufufi was-salatu qa'ima. Wa Sa'd ibn Abi Waqqas yakan shige gaban sahu yana tafiya kuma ana sallah, to ana bin liman kenan. Qala Yahya qala Malik Wa ana ara zalika wasi'an. Imam Malik ya ce ai ina ganin wannan akwai yalwa, ba takurawa a ciki. Idza uqimatis salatu wa ba'da an yuhrima al-imamu wa lam yajid al-mar'u madkhalan ila al-masjid illa bayna sufuf. Yace ai ba damuwa, an yalwata, ai akwai sassauci in aka tayar da sallah, liman yayi kabbara aka fara sallah, mutum ya zo ba inda zai bi shi gaban sahu mutane, zai bi gaban sahu mutane, gashi ana yi ko ina, amma baka isa ka bi gaban liman ba, ko mutum shi kadai yana sallah shi ka bi gaban shi, shi yasa sutura ko kuwan ka zo ya hana kaucewa. Qala wa haddathani an Malikin annahu balaghahu anna Ali ibn Abi Talib qala, ya ce Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin Allah ya kara masa da ya ce la yaqta'u salata shay'un mimma yamurru bayna yaday al-musalli. Wai duk abin da yake zai wuce gaban mai sallah baya sa sallar ta lalace. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Salim. Wannan riwayan Abdurrazzaq ne, akwai rauni a ciki. In riwayan ta inganta, ma'ana duk abin da zai wuce gaban mai sallah ba ya kamar da aka ce ai abin da ke bata sallah alkalbul aswad wal mace mai haila ko ba sa bata sallah, in jina na Aisha. Ibn an Salim ibn Abdullah anna Abdullah Ibn Umar kana yaqulu la yaqta'u salata shay'un mimma yamuru bayna yaday al-musalli. Babu sutratil musalli fi safari. Babin da ya zo mutum yana tafiya zai sallah, menene zai zama suturarsa? Zai iya sa motarsa ta zama sutura ko dabban da yake haye ko menene? Qala wa haddathani Yahya an Malik annahu balaghahu anna Abdullah ibn Umar kana yastatiru bi rahilatihi idza salla. Abdullah dan Umar in zai salla shi kadai a daji ko a hanya, shi ya sa dabbarsa ta zama ita ce suturarsa, yana kallonta yana sallah. Duk abin da zai zo ya wuce sai ya shige gaban dabban kenan, ba zai shige tsakanin shi da dabban ba. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه كان يصلي في الصحراء إلى غير سترة. وإن متن يصلى أداجي شي كدai ma ba lalle sai ya sa sutura ba, tunda ba wanda zai zo ya shige. Babu mashil hasba fi salati. Babin da ya zo na shafan kasa a cikin sallah, kana sallah ko za ka yi sujjada haka tattar kasa haka, wannan aikin ya isa ya ɓata sallah ko kuwa bai isa ya ɓata sallah ba. Qala haddathani Yahya an Malik an Abi Ja'far al-Qari annahu qala, ya ce ra'aytu Abdullah ibn Umar idza ahwa liyasjuda masaha ala al-hasba'i limawdi'i jabhatihi mashan khafifa. Wai Abdullah dan Umar yana sallah, zai sallah, zai sujjada. To inda zai sujjada in akwai duwatsu ko tsakuwa ko menene da menene, sai shi share kaɗan kaɗan haka ne, ba sai ya shagala da aiki mai tsawo ba. Baya wannan aikin baya ɓata sallah, ba kowane aiki ke ɓata sallah ba. Kuma ba a ce in za ka yi sujjada kana ganin abin da zai cutar da kai ka ƙyale shi ba, a'a, sai ka gyara wajen sai ka yi sallah. Wannan ba shi cikin jafa'i, ba shi cikin komai, yana cikin kare lafiyarka ne. Sa'annan kuma wannan aikin da kai ba shi cikin ayyukan da ke bata sallah. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah yana riƙe da umama, in zai ruku'i ya aje ta, in ya dago ya ɗauke ta, in zai sujjada ya aje ta, in ya dago ya ɗauke ta, duk ba ayyuka ba ne. To wa'annan ayyukan ba su isa su bata sallah ba. To shi yasa Imamu Shaukani shi ma yana sallah sai rawani ya kwanci, sai ya kama rawanin ya gyaggyara ya gyaggyara, ya ce imama bi umama. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه بلغه أن أبا ذر كان يقول، ya ce wai ya samu labarin cewa Abu Zarrin yana cewa mashul hasba mashatan wahidatan wa tarkuha khairun min humrin na'ami. In zaka share inda zaka yi sujada, wai ka share su ɗaya haka. In kuma ma ka ƙyale kai sujada haka, kai ƙarfin hali haka tukatihi kenan. Yace ya fi lada. A'a, ka gyara ka samu nutsuwa, don inda za ka yi sujada ɗin nan, mai yiwuwa ka hango abin da in kai sujada kai mai da numfashi zai shiga maka hanci, ko goshinka zai taba abin da zai cutar da shi, sai ka gyara. Ba wannan duk baya bata sallah, baya nuna kuma kayi jafa'i.
Babu ma ja'a fi taswiyati sufuf, babin da ya zo na bayanin daidaita sahu. Ma'ana yaya ake daidaita sahu? Shin daidaita sahu na da muhimmanci? To shi da abin da yake so ya nuna mutane kenan. Qala haddathani Yahya an Malik an Nafi'in anna Umar ibn al-Khattab kana ya'muru bi taswiyati sufuf, fa idza ja'uhu fa akhbaruhu an qad istawat kabbara. Sayyidina Umar sai ce a tada ikama, in an tayar dama akwai mutane wani da wani, ku sai su je su duba duk, sai sun zo sun bashi report sun ce duk sahu yayi daidai, sannan sai ce Allahu akbar, a fara sahu, a fara sallah. Mana saboda muhimmancin sahu din, akwai waɗanda aka wakilta, ba a yadda kai ka gyara da kanka ba. In aka ce ka gyara ka gyara, to sai mutane akwai waɗanda aka wakilta, kamar yadda aka wakilta mai kiran sallah da mai tada ikama, waɗannan su kuma aka wakilta su, su ne za su je su duba sahu ya daidaita, an daidaita sahu ko ba a daidaita ba. In ba daidaita ba sai ce da Allah ne yi gaba, yi gaba kaɗan ko yi baya kaɗan ko daidaita sahu. Sai komai ya tsaf, sai zo su ce ma amirul mu'minina komai ya yi daidai. To sannan sai ce Allahu akbar. Yuqalu kabbara idza qala Allahu akbar. Qala wa haddathani an Malik an ammihi Abi Suhayl bin Malik an abihi annahu qala kuntu ma'a Uthman ibn Affan. Yace na kasance tare da Sayyidina Uthman dan Affan. Faqamati salatu, sai aka tada ikama, wa ana ukallimuhu fi an yufrida li. An tada ikama, ni kuma na zo ina ta mishi magana, ya kamata a bani, ya kamata a bani, ina buƙata a yi min haihuwa, zan yi aure, amma ne da menene dai, yana ta maganganu dai, yana son a bashi wani abin. Falam azal ukallimuhu wa huwa yusawwi alhasba'a bin alaihi. Yace ban gushe ba ina masa magana, shi kuma yana gyara inda za a zauna ko za a yi sujada da kafa da takalmansa guda biyu. Ma'ana an tada ikaman, ina mishi magana, bai fara sallah ba, yana gyare-gyare. Hatta ja'a rijalun, har sai da mutane suka zo. Kad kana wakkalahum bi taswiyati sufufi, sai da mutanen da ya wakilta su su je su daidaita sahu suka zo, suka ce masa, fa akhbaruhu, suka bashi labari anna sufufa qad istawat, cewa tabbas an daidaita sahu. Fa qala li, sa'an nan sai ce min, ni da na zo ina bara ko ina roko ko ina son a bani, istawi fi saffi, ka dai ka shiga sahu. Thumma kabbara, sa'an nan ya ce Allahu akbar, aka fara sallah kenan. Babu wad'il yadaini ihdahuma 'ala al-ukhra fi salati. Astaghfirullah, astaghfirullah. Babin da ya zo na ɗora hannu akan ƙirji a cikin sallah. Kabulu kenan ko? Kuma wani littafi ne wannan? Nawa ne ne? قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الكريم بن أبي المخارق البصري أنه قال يتي من كلام النبوة, شي wannan shi ya faɗa, ya ce min kalamin nubuwa, yana cikin zantuttukan da aka samo daga annabawa, ya zama karin magana, ya bin cikon magana. Abinda suke faɗa shine idza lam tastahi fasna ma shi'ta. In dai baka jin kunya, in baka da kunya, zaka iya yin duk abin da ga dama, tunda baka da kunya. Dama kunya ke hana yin abin da bai dace ba ko? Mecece kunya? Me ake ce ma kunya? Alhaya'u inkisarun nafsaniyun ya'muru bi fi'l jamil wa tarkil qabih. Wa wad'ul yadaini ihdahuma 'ala al-ukhra, da kuma ɗora hannaye guda biyu, dama akan hagu a cikin sallah, fi salati, a cikin sallah. Ya da'ul yumna 'ala al-yusra, ya ɗora dama akan hagu. Wa ta'jilul fitri, yana cikin kuma abubuwan da annabawa suke faɗa, a gaggauta al-fitr. Wal istina'u bis sahur, a jinkirta sahur. To gashi kuma sahihi ne ko da Akwai wanda marfu'i da za mu karanta insha Allah ba cikin littafin. قال وحدثني عن مالك عن أبي حازم ابن دينار عن سهل بن سعد الساعدي أنه قال يتي كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة. قال أبو حازم لا أعلم إلا أنه ينمي ذلك. Yace ana umurtan mutane kai ɗora hannunka dama akan hagu a cikin sallah, ya ka sake hannu ɗora dama akan hagu a cikin sallah. Wannan riwaya abin da aka rawaito cikin Muwatta kenan. Mun karanta cikin Bukhari, mun karanta cikin Muslim, cikin Tirmizi, cikin Abu Dawud, ba inda ba a karanta ba. To wannan mahallu shahid shine riwayan abin da Imam Malik ya rawaito kenan. To me yake faruwa, ya aka yi aka samu hayaniya a cikin matsaloli din ne? To yadda ake yi a samu hayaniya a cikin matsaloli din su ne, Imam Malik yana da almajirai, wannan sai ce ga abin da ya rawaito, wannan sai ce ga abin da ya rawaito. An fahimta? Ko kuwa a'a, wannan ya halarci matsala, wannan ya halarci matsala. Kamar yadda kullum muke ba da misali, an zo wajen Sayyidina Umar, aka ce ga wani ya auri mace tana cikin idda, bata gama idda ba ya aure ta, shikenan manna wannan ai yayi kaza, ai yayi kaza, ai kaza, ai kaza, ai ba aure tsakanin su har abada. Hukuncin da aka zantar kenan. Sai wayannan suka fita suka tafi akan majalisar Sayyidina Umar, ga hukuncin da aka zantar, duk wanda ya aure mace a cikin idda ba aure tsakanin, za a kashe, za a raba auren, sa'an nan ba aure tsakanin su har abada. Zuwa can Sayyidina Aliyu ya iso, ya zo fada, ya zo majalisa, ya zo ya samu ana, sai ce me ya faru ne? Aka ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai ce a'a, in ni ne ba hukuncin da za a yi ba kenan. Sayyidina Umar yana gaban Sayyidina Aliyu fa a shekaru, a daraja, a komai da komai, amma sai ce to me za a yi? Ya ce in ni ne za a raba auren, ta je ta cika sa iddan da take bata gama ba aka aurar da ita. Sa'annan wannan auren tun da an samu shubha an daura aure, ta yi iddarsa shi ma, sa'annan a ba ta sadakinta cikin baitul mali in ba shi da shi kenan. Sai sa'annan in yana so ya aure ta, in baya so kar ya aure ta. Sai na Umar sai ya ji daɗin wannan hukunci, ya ce la abqani Allahu bi ardin lasa biha ya Abul Hasan. Ba ya ji daɗi ba? Sai ya ji daɗi, saboda sau da yawa suka shiga cikin matsaloli Sayyidina Aliyu shike zuwa yana zuwa yana warware musu. Wata rana Sayyidina Umar na zaune, sai aka hada baki da wata mata, ki kunyata wani, ki ce kaza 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 kaza. Sai ta je da ruwan kwai ta zuba jikinta, sai ta yi ta fasa da ihu, wane ne yazo zai fin fyaɗe, gashi ya zuba min ruwan shi a jikina. A to lokacin sahabbai a ce ai wannan ai matsala ta rikice kenan, ai kaza kaza, ana shawarar ya za a yi da shi ma tukunna. Ba wanda ya taba tunanin cewa wannan shiri ne. Sai ga Sayyidina Aliyu ya zo, me ya faru? Ya ce wane ne zai mata fyaɗe, gashi har ya zuba mata ruwansa a jikinta. Sai ya giri ya ce to ku kawo ruwan ɗumi kaɗan ku zuba kan wannan ruwan, in ruwan kwai ne zai yi me? Zai kame, in mani ne zai narke. Da haka aka zuba shi aka ya kame. Ce ai ba kun gani sharri ne aka yi. Imam Ali Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa mai wahala. Duk sa na matsala ta faru shikenan, har yanzu a ce qadiyatun wala aba hasanin laha. To abin da yake faruwa kenan. To kaga kissan wanda ya auri mace cikin iddata, da safe an ba da fatawa a wajen Sayyidina Umar, wane ya fita ya kama hanyar garin su, ƙauyen su, wannan ya je Kura, wannan ya je Gezawa, tun daga cikin mota za a yada, mutum 50 sun ji, wannan ya je ya yada, kowa ya je ya yada. To hukuncin da ya zo Sayyidina Umar ya soke hukuncin safi ɗin nan, ya tabbatar da wannan hukuncin, wancan ba su da labari fa, su sun tafi. To wa'annan kuma ga hukuncin da suka samu, su ma sai suka kama hanya, wannan ya kama hanyar Zamfara, wannan ya kama hanyar Kaduna, wannan ya je Abuja, me ya faru? Kaza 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 kaza. To kaga matsala ɗaya an samu hukunci biyu kuma waje ɗaya. To shi yasa matsaloli sai an haɗa su kenan ko. Qawluhu wad'ul yumna ala al-yusra fi salati musnadun sahihun. Wannan turaku ma'ana kusoshin manya-manyan malaman malikiya suke maganar da nake makaranta wannan. In ka karanta littafi ɗaya wata matsalan ka ɗauka, waɗanda mazhabin duk suke haɗawa, sa'annan sai a cire abin da yake yafi. Musnadun sahihun an nabi sallallahu alaihi wasallama rawahu Shu'ba wa Thawri wa Sharik.
Waɗannan manya-manyan tabi'ai su suka rawaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad ikhtalafat riwayatu, ai an ji ko wannan abin ya tabbata. Wa qad ikhtalafat riwayatu an Malik, riwayoyi sun sha bamban daga Imamu Malik fi zalika. Abinda a riwaya sun zo kenan guda uku, ثلاث روايات. إحداهما رواية تفرقو تركها، ورواية ابن القاسم أنه إرسالهما في الصلاة وهو قول الليث. معنى ابن القاسم، عبد الرحمن ابن القاسم da Lais da wannan manya-manyan malikiya suka ce a'a ba za a yi ba. Wa qad yatrukuha fi kulli salati li'annaha amalun wa i'timadun yasta'inu bihi inda fi'liha. Yace ai ba zai ba, wa qad yatrukuha fi kulli salatin, ga kowace sallah ma ba za a yi ba, saboda ai dogaro ne ake yi, ba a son ai dogaro a cikin sallah. A fahimci waɗannan matsaloli. Ar-riwayatu thaniya ruwiya anhu, an rawaito daga Imam Malik annahu yaf'alu dhalika fi an-nafilati duna al-farida. Yana ɗora hannu dama a hagu a cikin nafila amma ban da farilla, li'annaha istikanatun wa khudu'un wa huwa sahihu. Ai ɗora hannu akan ƙirji alama ne na nuna kaskanci da menene da menene. Rawa Muslim fi sahihihi umirna an nada'a aymanana ala shama'ilina fi salati. An umurce mu mu ɗora dama akan hagu a cikin sallah. Wa qad ruwiya aidan anhu dhalik warawa Ashhab, ga riwayan Ashhab, wancan riwaya Ibn al-Qasim kenan da Lais. An Malikin, Ashhab shi ma almajir Malik ne, ga abin da ya rawaito wajen Malik ya ce annahu la ba'sa bi dhalika fil faridati wan nafila. Shi ma almajiri Imam Malik ne, ya ce ba laifi kai ka dora dama a hagu a cikin farilla ko nafila. Warawa Mutarrifun wa Ibn al-Majishun, wa'annan manya-manyan maliki almajiri Imam Malik Mutarrif da Ibn al-Majishun suka rawaito an Malikin annahu istahsanahu, ya ce yana da kyau, ya dace ka dora dama akan hagu a cikin sallah farilla ko nafila. Warawal iraqiyuna, malikiyan kasan Iraq su kuma rawaito min asabina an Malikin, su ma daga Malik suka rawaito fi zalika riwayataini, su rawaito riwaya biyu daga Imamu Malik, al-istihsan wa thaniya al-man'u. Riwayatul ula ya dace, riwaya ta biyu bai dace ba, kar ayi. Ibn al-Arabi ya ce ma ra'aitu man fahima al-mas'ala ghaira al-Shaykh Abi Muhammad Abdul Wahhab. A wani babban malamin malikiya Abdul Wahhab, alqari Abdul Wahhab ake ce mishi. Yace ai shi yafi kowa fahimta wannan mas'alar, saboda fahimtarsa cewa a ɗora hannu a yi menene, ce a ba zance ɗora hannu ba ne, zance mutum ya dogaro ne a cikin sallah ake cewa ya dace bai dace ba, amma ɗora hannu a cikin gashi an ce a yi. Fa innahu qala, shi ya ce laisa hadha min babi wad'il yumna ala al-yusra. Duk wannan hayaniya da ake ciki ba zance ne na a ɗora dama a hagu ba, a'a. Wa inna ma huwa min babil i'timad, magana ake kan mutum zai dogaro a cikin sallah ko ba zai dogaro ba. Wallazi qala huwa as-sawab, abin da ya fada shine daidai. Ƙarshen magana sai ce shi Abdul Wahhab, qala Abdul Wahhab, shi Abdul Wahhab min al-Maliki ce al-mazhabu, ina mana al-mazhabu, mazhab al ba mazhaba ba, al-mazhabu mazhabin malikiyya, wad'uhuma tahta as-sadri wa fawqa as-surra, ka dora ƙarƙashin ƙirji kuma kan cibiyanka. Wa bihi qala Shafi'u, Shafi'i ya ce mazhabin Shafi'i kenan. Wa qala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa ya ce as-sunnatu wad'uhuma tahta as-surra. Ahnaf suka ce sunna a dora ƙarƙashin cibi, shi yasa duk inda zaka je Pakistan, India, duk wa'annan zaka gani su ƙarƙashin cibi kasa suke. Sai ya ce al-mas'alatu thaniya ad-dalilu ala sihhati mazhab Malik. Wannan yafi kowa duk littafin da kuke karanta na malikiya, wannan yana gaba da su fa, shi malamin da ke magana. Ya ce abin da ke nuna cewa mazhabin Imamu Malik shine daidai na a ɗora kan ƙirji, ma'ana ƙarƙashin ƙirji kafin cibin mutum ko.
Yace abin da ke nuna cewa wannan shine daidai, anna mata tasurra mahkumun lahu bi annahu min al'aura. Yace ai ƙarƙashin cibiyar mutum zuwa mara shi ai al'aura da yaushe za a ce kuma ya dora hannunsa akai. Ai an ga hikima ko? Akan haka abin da Maliki, Imam Malik ya faɗa shine daidai. Falam yakun mahallan liwad'i al-yumna ala al-yusra kal fakhidhi. Yace nan ba wajen dora dama akan hagu ba ne, wajen inda ake dorawa ƙarƙashin ƙirji saman me cibi shikenan. Babu wata magana da zaka je ka ce kaza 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 kaza, tare da cewa an kai sallah sadalu sallah ka tayi, kai kabalu sallah ka tayi, amma kablu shine yafi. Wasu malamai suka ce sunna, wasu malamai suka ce wajibi ne. Abinda ake nufi shine in kai sallah ka saki hannu sallah ka tayi, in kai sallah ka dora hannu sallah ka tayi, abin da yafi kenan. An fahimta? To duk a malikiyancin ka ba kai wa'annan, ba kai Ibn al-Arabi ba, ba kai Baji ba, kai duk wa'annan manyan malamai su ne turaku, su ne kusoshin mazhabin malikiya. To su wa'annan maganganu da muke cewa wannan almajirin Maliki ce ya rawaito kaza, ya rawaito kaza, to shine in ka je zaka rubuta Lahallari ko Ishma'i ko Izziya ko kai zaka yi littafi ɗaya mazhabin ka ɗauka ka rubuta shine shi ka ce mazhabin Maliku kenan. To a eh ba haka ba ne ba? Haka ne, tunda kai magana ɗaya ka ɗauko ka gina, kai gini a kai, to duk wanda zai zo ya karanta littafin ka ya zama almajiri akan littafin ka, abin da ya sani kenan. Ga waɗanda suka yi rawaito maganan daga Maliku kai tsaye, wannan gare wanda ya rawaito, wannan ya rawaito kaza, wannan ya rawaito kaza, ba haka ba ne ba? To shi yasa duk abun aka ce maka ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da zaka kalla shine in ka zo ranar lahira babu wani makhluki da Allah zai tambaye ka sai Muhammad ibn Abdullah. Duk abin da ka ɗauka daga manzo Allah kai in ka buga ƙirji ka je lahira Allah ce me yasa kai, sai ka ce Muhammad ya ce in shi kai aiko mana. Duk wanda ka ce ka bi sai Allah ce shi na aiko maka. A duniya da ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna, duk sunan da ka kawo nan kayi shirka. Ba haka ba ne ba? Sai daga ce wa ashhadu anna Muhammadan, shi kadai zaka fada ka musulunta, Rasulullah. Tun a duniya kana mutum na mutuwa. To a duniya mutum na mutuwa, in mutum ya mutu duniya yake ko lahira? Eh? Ana saka mutum cikin kabari, mala'iku za su da shi, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za ta kulu fi hadha rajul ladzi bu'itha fikum. Wane ne Ubangijinka? In ba Allah kake bi ba wallahi ba za ka samu sukunin fada ba, harshen ba zai fada ba. Shin ya zama na addinin musulunci shi ya dame ka, ba siyasar ka ba, ba kasuwancin ka ba, ba duniyar ka ba, addinin musulunci shi ya dame ka. Sai ga Allah ya tabbatar da digadiganka, ya sa harshen ya buɗe ba ke ce rabbi Allah allazi khalaqani wa rabbani bi ni'ami kathira. Wa ma dinuka? In ba addinin musulunci ne dame ka ba wallahi ba za ka samu sukunin cewa diniyar islam ba, dinikal islam. Sa'annan kana abubuwan, kana gabatar da abubuwa kan musulunci, kana sa kafa kana shura musulunci, ai wallahi ba zai yiwu ba. Ba can za ka tanaji wannan magana ba a duniyarka, ka manta da siyasarka da kasuwancinka da mulkinka da komanka da jama'arka, addinin musulunci shine gaba. To shine in ka je cikin ramin kabarin sai Allah ya tabbatar da digadiganka, ka ce diniyar islam. Wa man nabiyuka, wa kake bi? Sarkin garin shugabanka, siyasarka, kasuwancinka, duniyarka. Wallahi ba manzo Allah kake bi ba za ka samu sukunin cewa ga annabinka ba. Abin da yake annabinka shi za ka faɗa. Me annabinka a duniya? Wa yake shirya ma ibada, addini, wa kake bi? To sa'an nan sai su ce wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Kaga sun shigar da kai, mutumin nan da aka aiko muku me kake faɗa game da shi? Kaga sun yi maka abin nan kenan ko? Wallahi ba manzo Allah kake bi ba za ka samu sukuni ba. Ya ce ha ha la adri. Amma in manzon Allah kake bi sai ka ce shine Muhammadu dan Abdullahi, Allah ya aiko mana muka bi shi kaza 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 kaza. Shine yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti wa fil akhirah. Sa'annan sai a ce to ka ci jarrabawa, sai a buɗe masa hanyar wuta, Zai tsalle a ce ai ka riga ka ci jarraba, wannan ba hanyar ka bace, nuna ma aka yi kasan lalle Allah ya rufa ma asiri. Sa'annan sai a nuna masa kofan aljanna, zai tsalle ya tafi a ce me kake ci na baka zuwa zaman ka yake. Wanda baya yin wa'annan duk sai son zuciya, duk man rabbuka sai ce ha ha la adri, wa ma dinuka la adri, sai su ce la daraita, ai ta yi masa duka baki ɗaya. Sai an gama ya faɗi jarrabawa kenan, sai a nuna masa ni'ima kofan aljanna, zai tsalle ya tafi a ce ai ba hanyar ka bace, ba ka ba wannan hanyar, ba ka yi aikinta ba. Sai a nuna masa hanyar wuta, a azar Allahu minan nar, zai sheka da gudu a ce abin da ka tare dan makanka kenan, ina zaka, abin da ke jiranka kenan. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.